Shi isa ma sai ka samu mutum principal kansa ko headmaster kansa, 'ya'yansa ba sa makarantarsa, ya ɗauke su ya kai su wata makaranta domin yana ganin waccan makarantar ta fi tasa. Ya nemi a bashi kaza na aiki, babu, zero. Wurin zama babu, wurin da shi ma zai je iya walwala babu. Saboda haka an bar yanzu 'ya'yan talakawa su ne a makarantun gwamnati. Sunana Musa Lawan Sagagi, wanda nake ni malamin makaranta ne tun daga farkon fara aiki kusan har na gama shekara 30 zuwa 35. Mu sanda muka yi ta koyarwa, mu aƙidar da aka ɗora mu a kai ita ce na farko dai, wato raya yara a kan fannin ilimi na haƙiƙa. Duk wanda ko aka ɗora shi a wannan matsayi ba zai yi wuya yi ba sai da sadaukar da kai. To mu a sadaukar da kan a nan aka ɗora rayuwarmu, irin training ɗin da muka samu kenan kuma muka je muka kwatanta. A wannan lokacin kishi da aƙidar mu raya na ƙasa da mu kamar yadda aka raya mu shi ne abin da muka sani a koyarwa. A koyar da yaro, tarbiyyantar da yaro, ba wai ilmantarwar aji kawai ba, a'a, nuna masa aƙidar rayuwar da za ta taimake shi duniya da lahira. Ma'ana koyarwa a fannin tarbiyya wanda yake ba zai yiwu ba sai ka sadaukar da kanka. Alal misali, babban inda na aka yi gumurzun aiki na irin wannan sadaukar da kai, zan ambaci Government Secondary School ta Ɗanbatta, wanda a nan don irin sadaukar da kan da muka yi, wallahi ba mu da lokacin kanmu. Ni dai ban taɓa samun wani lokaci da zan yi wata sana'a ba, domin in na koyar da safe nakan fito in koyawa masu wato prep, wato karatun yamma, in koya musu. Kuma ba gwamnati ce ta sa ni ba, ni na sadaukar da kaina da wasu 'yan uwa da muka haɗa kai muke taimaka 'ya'ya mu koyar da la'asar. Har ila yau da daddare kuma za mu tara yara 'yan bodin, 'yan waɗanda suke wato na kwana kenan, waɗanda kuma suke day, waɗanda suke je kaka dawo, mu gayyato su musamman masu fita domin mu gurza su akan sanin me za su je su tara a gaba. Saboda haka da daddare ma koya musu muke. Kuma mun riƙa nuna wa ɗalibai menene makomarsu ta rayuwa da hasashen ya rayuwa za ta kasance, ba wai lallai su yi ilimin kaɗai ba, musamman fannin yadda su nemi abin da za su yi tunanin riƙe kansu tun daga yadda rayuwar aiki take. To kaji irin artabin da muka yi a baya. Alhamdulillah, wallahi azimi a wannan lokaci a waɗanda suka fahimta iyaye wallahi sun ɗauki abin da martaba ƙwarai da gaske. Amma waɗanda ba su fahimta ba mun ta artabu da su. Zan baka wani misali, lokacin da nake principal a Ɗanbatta, wannan makaranta da nake gaya maka ƙarama da aka bani riƙo, akwai ɗalibai a garuruwa na gefen garin Ɗanbatta. Wallahi Allah ya sa ina da wata tsohuwar mota, wani lokacin sai na je na ɗauko su daga garin. Kama akwai wani gari Tukui, akwai Cidari, akwai wani gari Ajumawa. Wani lokacin sai na je da mota zan ɗauko ɗalibai na don ƙara musu ƙarfin gwiwa, sun san ƙila zan zo, shine dalilin za sa su fito. Amma ba haka ba, wani lokacin wallahi wannan makaranta sabuwa da aka buɗe sai ya zamanto yaran sun wargatse ba za su zo ba. Kamar a Tukui na taɓa samun wasu yara rukuni, ina zuwa garin naga an ɗora musu keken shanu za su gona. Amma da suka ga mota ta suka gaya uban, shi ma uban ya ji kunya, ya yadda ya ƙyale su, muka taho da su makarantar a mota ta. Gwamnati bata san nayi ba, bata san ina yi ba, ba wanda kuma isan nayi, illa iyayen yara su suke gane a'a ya muke ta irin wannan sadaukar da kai har ma mu damu mu zo mu ɗauki 'ya'yansu. Haka ɗaliban waɗanda muka yaye a da su ma sai yanzu suke fahimtar irin artabin da muke, domin mun dake su, mun kore su, mun azabtar da su don su koyi abin da zai taimake su a rayuwa, domin su a ganin su azaba ce. In kai fanishin ɗin yaro sai ga azabtar da shi kai, mu kuma tarbiyyarwa ce. To ba sa ganewa sai yanzu.
Akwai bambanci babba, yanzu ma muke ganin bambanci. Kamar misali mu a da, kamar yadda na gaya maka, kowane yaro ɗanmu ne. To amma yanzu abin akan ɗan samu akasi. Wannan sadaukar da kai da muka yi, malamai yanzu ba sa iya yi. Kowa abin da yake so me za a biya shi, shi ya fi damuwa da shi. Hakika mun zauna cikin talauci kam, cikin matsuwar rayuwa, amma kullum abin da ike gabanmu 'ya'yan mutane. Ni Allah ya sani sai in ce ban bautawa 'ya'yana ba akan yadda na yi wa 'ya'yan wasu hidima, domin ni sai daga baya ma kaga na fara samun haihuwa, ga sunan ƙanana misali. To malaman yanzu sai aka samu bambanci. Na farko suna da ƙarancin haƙuri. Na san yara da fitina ta zamani, amma ba haƙuri, kuma wani lokacin ba a amfani da ƙwarewar da aka koyar ko aka ɗora malamin makaranta a matsayinsa na professional, wato wanda aka ɗora shi a kan sana'ar koyarwa. Duk mai sana'ar koyarwa mutum ne da ya kamata ya zama mai cizawa da busawa. Ba a yi ma yaro gori, ba a hantarar yaro. In kai kana dakushe masa rayuwarsa ne. Amma yanzu abin da muke gani kenan, ka ji har malami zai buɗi baki yana ambatar mahaifin yaro ko yarinya, ya ci zarafinsa a gabanta, har ya ce ma ki je ki gaya masa. Wanda yake mu a lokacin mu ba za mu iya irin wannan ba. Na farko, an zubar da harkar koyarwa daga ɓangaren gwamnati. Ba a ƙarfafawa malamin makaranta gwiwa. Mun san mu ma a baya mun samu matsala, kama a baya na taɓa shekara 9 ba a yi mun promotion ba, amma daga baya Allah ya daidaita abin, wannan ya wuce. Amma a yanzu ma ni ban san ma abin haka ike ba, sai kwanan nan wani malamin makaranta ina tuka daidaita sahu yake ban labarin wai yanzu yau shekararsa 7 yana mataki ɗaya tun da aka ɗauke shi aiki. To wannan kaga an dakushe masa gwiwa. Har ila yau, har yanzu wasu iyayen suna ƙarancin ƙarfafawa malamin makaranta gwiwa. Idan wani kuskure ne misali ya yi a kan yara, shi ma sai ka ga cewa maimakon uba ya gane cewa wani dalili ne ya jawo aka yi kuskuren, sai abu ya zamanto ya hasala, sai ije ya musguna ma ya malamin nan. Malamin shi kenan sai ya ɗauke hannunsa daga kan kowane yaro, wanda yake mu da ba haka abin yake ba. Ko da mun taɓa yaronka da kuskure, in ka zo za mu zaunar da kai ne mu maka bayani, in Allah ya taimake ka ka gane, sai ma ka zo kana yabon mu. Har ila yau akwai wannan jarraba ta abubuwa yadda komai yana tsada. Abin da ake ba mutum tun daga shekara kaza zuwa kaza har yanzu haka yake, amma abin da kake saye ya ninka ba ɗaya ba ba biyu ba. Saboda haka malamin makaranta yanzu baya iya tsaye da kansa a wurin koyarwar. Yana son ya koyar ɗin, amma yana tunanin ya zai samu kuma yadda zai rayu da iyalinsa. Wannan sai ya sa kawai mutum sai ya zo ya awa ɗaya biyu ya gama aikinsa ya fice ya tafi ya je ya nemi abinci. Amma nisan da muke koyarwa a lokacinmu, rukuninmu duka, in dai ba ranar Lahadi Asabar ba da muka sani ta ce free day, wallahi ba wanda yake barin wurin aikinsa sai ya gama tun daga safe har dare. Amma yanzu dole mutum ya raba kansa. Wannan shine abin da yake dakushe ilimi. Kuma har ila yau an bar makarantu masu zaman kansu sun hayayyafa har sun fi ƙarfin na gwamnati. Shi isa ma sai ka samu mutum principal kansa ko headmaster kansa, 'ya'yansa ba sa makarantarsa, ya ɗauke su ya kai su wata makaranta domin yana ganin waccan makarantar ta fi tasa. Ya nemi a bashi kaza na aiki, babu, zero. Wurin zama babu, wurin da shi ma zai je iya walwala babu. Saboda haka an bar yanzu 'ya'yan talakawa su ne a makarantun gwamnati. Da kuwa 'ya'yan manyan mutane da su muka yi karatun, da su muka yi karatun. Misali in baka inda na yi secondary school in SAS na yi, ajinmu ɗaya da Abdulsamad Isiyaka Rabi'u, BUA ɗin nan da ake magana. Set ɗinmu ɗaya da shi, yana D ni ina C. Amma yanzu irin rukunin siya za a su kawo 'ya'yansu irin wannan makarantar? Ba zai yiwu ba. Misali kenan, sanda na yi wata koyarwa 1976 a gidan a Ƙofar Kudu, gidan sarki kusa da unguwanmu, akwai 'yar sarkin Kano, Hajiya Hauwa Ado Bayero, ɗaliba ta ce.
Na koya mata. To amma yanzu irin wa'annan rukuni, sarki ma bai sani ba za a ɗebe 'ya'yansu, ƙarshen ta ma Ingila za a kai su je su yi karatu. Waɗannan abubuwan su ne waɗanda suka taɓarɓarar da ilimi, ma'ana ƙin ba makarantun gwamnati mahimmanci da gwamnati kanta ta yi. Abin da ya kamata a yin sadaukarwa ce dai kalmata da nake amfani da ita. Na farko, gwamnati dole ta shigo ciki. Dole ta shigo ciki duk wani abu da malamin makaranta yake buƙata, in dai ana son a gyara. Na farko a fara gyara shi a matsayinsa na malamin makaranta. Don albashin da ake biyansa baya masa ɗaya bisa ukun abin da yake amfana a cikin gidansa. Yaushe zai iya sakin jiki ya koyar? Saboda haka dole ne kamata yi a gyara wato tsarin. Kamar yadda aka zaɓi misali malaman asibiti, suna da wani yunƙuri da aka yi musu, muna sane, duk mun san da shi. Shi isa suka zo, akwai lokacin da malaman asibiti suka so su ninka malaman makaranta albashi. Kuma malaman makarantar nan su za su haifar da kowa, da malamin asibitin, da likitan, da wane ne, da ɗan sanda, da soja, da waye. Tunda yanzu duk a fannin ɗalibai babu wanda ba ni da shi. Ina da soja, ina da ɗan sanda, ina da likita, ina da waye da na koya masa. To amma ni da na koya masa, da ya zo ya fara ma aikin shi kenan sai ya fi ni. To gaskiya in ana son a gyara, sai an gyara malamin kansa. Sannan a gyara kayan aikin da malamin zai yi aiki da su. Sannan kuma a riƙa cusa aƙidar ƙaunar aikin ga su malaman makarantar. Sannan kuma ya kamata a ce 'ya'yan kowa za su iya shiga kowace makaranta. Ba sai kawai ɗan talaka ya rasa ba zai iya biyan kuɗin school fees a private ba ya ce bari kai kan 'ya'yansa makarantar gwamnati ba. Dole wannan shine zai gyara wannan. In ko ba za a yi waɗannan abubuwan ba, ni a hangena haka za mu ta zama, kuma dama haka muke ta gani, kuma haka muka hango tun a baya.